Mugun Ƙulli, Episode 9, Episode na 9. Ranar Asabar sai ga Yawale ya diro kamar yadda ya faɗa. Ganin kiran suna shigowa wayarta ya sa ta tuno da kwaɓar da ta yi wadda take shirin yin ruwa. Ta ɗaga wayar tare da sallama. Ya amsa da jin daɗin muryarta, ga ni na iso Hindu, taho ki tarbe ni mana. To gani nan fitowa. Da tsinke layin sai ta samu kanta da jin nauyin Yawale bayan ta tuno da Zaidu ya faɗa mata baffansu ya zo wurin baba. To ya suka ƙare? Ba ta ko shakka ya sanar da su ya ba da aurenta. Ashe ko za ta shiga uku. Ta miƙe tare da sako hijabinta ta fito, inda ta iske shi shi da Zaidu, ko da ma can Allah ya haɗa jinin shi da Zaidu. Zaidu ya miƙe ya ba su wuri, kasancewar Zaidu yaro ne mai shekaru 12 amma yana da hankali. Ya dube ta cikin salon kallon shi na soyayya, bacci kike mako? Me ka gani? Ta tambaye shi. Yanayinki na gani da sanyi. Da fatan ka iso lafiya. Lafiya ƙalau. Shekaran jiya da muka yi waya da ke na sanar da baffa yadda muka yi, har ma ya yi min alkawarin zuwa. Sai gashi na samu waya ta cewa baba na kirana. Hankali na ya tashi matuƙa. Allah ya sa ba wata matsalar bace. Da ya ƙasa da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ya ce, Hindu, sanar da ni abin da ke faruwa mana. To Yawale, ina zan sani, ai sai ka je za ka ji ko? Ya zuba mata ido, ran shi na bashi da akwai matsala. Ya sauke doguwar ajiyar zuciya. Ok, babu damuwa, yanzu baba yana nan? Ya tambaye ta cikin dakewa. Yana nan, da bashi amsa. To bari in je in dawo. A dawo lafiya. Ya shiga wurin Hajiya suka gaisa. O, Yawale, an taso ka daga aikinka ko? A babu komai Hajiya, baban yana nan? E, shiga, yana ciki. Ya miƙe ya bi bayan Hajiyar da za ta miƙa mishi ruwa. Da sallama shi ya shiga, baban ya amsa mishi da yanzu kake tafiya Wale? Eh baba, ya rusana yana gaishe shi. Lafiya lau, ya aikin? Aiki alhamdulillah, in ji Yawale. To masha Allahu, sai ka ji kira ko? Eh baba, Allah dai ya sa lafiya. E to, babbanka ya zo a kan maganar ku da Hindu, shine nake so in ji ya kuka yi da ita. E abba, mun yi da ita akan ta amince za ta aure ni, bayan an kwana biyu kuma sai ta kira ni ta ce ka ce in turo a yi magana, shine na sanar da baffa suka zo. To haka ne. Ya dubi Hajiya ya ce, turo min Hindu. Hajiya ta miƙe ta shiga ciki ta kira Hindun, wadda ta ji tamkar dutsen Uhudu ne ya rikito mata a kanta saboda tsabar kaduwa. Ta ja ƙafa, bakinta ɗauke da addu'o'in samun rinjaye a kan baban. Ta yi sallama yayin da Yawale ne kurin ya amsa mata. Kallon da ta ga yana mata ne ya sa ta kusa sakin fitsari a wando, cikinta ya hautsi ne. Ta samu ta zauna a ɗarare, ta dubi baban wanda ta yi saurin dukar da kanta ƙasa saboda kallon da ya watso mata. Ɗago da kanki ki dube ni, me kika ce wa Yawale? Ya kuma muka yi da ke? Ta ɗebo iniya, yi saurin ɗaga mata hannu. Na tsuki min yadda zan gane. Shin ke kika ce mishi na ce ya turo ko kunnen shi ne bai ji daidai ba? E, ni na ce mishi ya turo. To ya muka yi da ke? Ta yi shiru ba ta tanka ba. Ba shiru za ki yi ba, faɗa min yadda muka yi da ke. Ce maka na yi kamar dai ba son shi nake yi ba. To, me kike nufi da ce mishi ya turo? Sai ta yi shiru. Ya daka mata tsawar da ta ida ruɗa ta, ba da ke nake magana ba?
Ka yi haƙuri baba, na yi haka ne saboda ka janye min wanda ka turo, wato Alhaji Baharu. Ya dubi Yawale, to ka ji yadda muka yi da ita. Lokacin da na kira ta a kan batunka sai ta ce min ba kai take da muradi ba. Don haka na ce mata to ta kira ka ta sanar da kai, ni dai ba zan zama tsohon banza ba. Sannan na sanar da ita zan zaɓa mata miji tun da ba ta son ka, inda kuma na kawo mata mutumin kirki Alhaji Baharu. To ganin Baharun ya sa ta komo gare ka bayan mun gama magana da Baharun har na yanki rana aure. Hakan shi ya sa na ji kunyar sanar da baffanka. Don haka Yawale, ka yi haƙuri, ban yi niyyar cin zarafinka ba. Da a ce ta aminta da kai tun farko, to da Baharu bai shigo ba. Amma yanzu tun da an yi haka ina mai baka haƙuri. Allah ya musanya ma da wadda tafi Hindu. Ita ko Hindun Allah ya ba su zaman lafiya da Baharu, don ikon Allah ne kurin zai hana tabbatuwar auren nan. Yawale ya kaɗu matuƙa gaya da jin wai an ba da Hindun ga wani ba shi ba. Dakakken namiji ne mai tsayuwa akan mazantakar shi, shi yasa bai zubar da hawaye ba, amma idan sai ya kaɗa, kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin tashin hankali. Cikin dakewa ya soma roƙon baban, don Allah baba ka yi haƙuri kar ka hana ni Hindu, wallahi da son ta na girma, Hindu ta kawo min da tunanin wata mace a duniya, don Allah, don annabi baba ka tausaya min ka aura min Hindu. Ya faɗa a ruɗe. Sai ya dube shi, Yawale kenan, ai baka ma san wani abu ba, ai ta sauya zani ma, ko da a ce zan iya janyo ka akan Baharu, to na tabbata Hindu ba za ta karɓe ka ba. Dama abin da yasa za ta karɓe ka saboda saurayinta ya yaudare ta akan banzan tunanin shi wai don ya auna ta yasa ya ce mata ya mutu. Shi yasa ta haƙura za ta karɓe ka, amma a jiya sai gashi bayan ta sanar da ni ya mutu, wai ya zo neman izinin ya turo magabata. Wannan abun da shi ya dasa min tsanar shi a zuciya, ko da babu maza a duniya sai shi kaɗai, to ba zan ba shi aurenta ba, saboda ko maƙaryaci ne kuma mayaudari. Alhaji Baharu shi na zaɓa mata, don haka Yawale, ina daɗa baka haƙuri ba don na fi son Baharu da kai ba, a'a, sai don Hindu ta gane tsalle ɗaya kan jefa mutum rijiya ya yi dubu bai fito ba. Da ta yi duba da kai ɗan uwanta ne ta karɓe ka a matsayin miji da ban ja ba, domin kai da Hindu duka nawa ne, to ina maka addu'ar samun wadda tafi Hindu. Ya so maka kai ya rasa abin da zai ce, da ƙarshe sai miƙewa ya a ruɗe ya dubi abban, baba na gode zan wuce. Ganin yadda ya koma wani abin tsoro ya sa baban kiran shi, amma bai ko juyo ba ya fice daga gidan. Hata Zaidu da ke tsumayen fitowar shi bai bi ta kan Zaidun ba, duk da kiran da yake ta kwala mishi, ya ja motar shi tamkar zai tashi sama. To Hindu ta kasa ko motsawa, inda shi ma baban ya watsar da ita da batunta. Wayar shi ta ɗauki tsuwa, yana dubawa ga Alhaji Baharu ne, ya ɗaga. Bayan sun gaisa ya sanar da shi gashi ya iso a turo mishi Hindun. Ya dube ta, ta shi ki je ga Baharu can ya iso, ki yi mishi dukkan abin da kika ga dama ki gani shin za mu wanye kalau da ke. Ta tashi tare da ƙwaton maganar da harshen ta ya danno, Allah ya huci zuciyarka baba, ka yafe ni dan Allah. Wani abu mai kama da tausayinta ya kama shi har ya buɗe baki ya ce ya wuce. Ta fito inda ta iske Alhaji Baharu na jiranta, a yau shigar ta zarce ta ga yayi. Wani irin yadi ne wanda ya ƙawata jar fatar shi, hular kan shi ma kalar kayan ce, sai takalmin shi na zallar fata ɗan Italiya. Ta sassauto da muryarta ta gaida shi, sai ya washe baki yana amsawa, amarya ta Hindu ya ne, babu dai wata matsala ko? Ta gyaɗa kanta alamar babu. To ya yi kyau, wani shiri kike yi a kan bikin? Don alhajin ya sanar da ni nan da wata ɗaya za a kammala da komai ko? Ta yi shiru ba ta tanka ba. Jin ta yi shiru ya sa ya dawo kusa da ita. Amarya, ban ji abin da kika ce ba. Ya kafe ta da idon shi.
Duk da yake dattijo akwai duniyanci a tare da shi ta yadda yake son rarrashinta. Ai duk abin da aka yi yayi. Ya yi murmushi. Shi yasa kike burge ni Hindu, kina yin komai cikin sanyi da tsari. To shi kenan. Ya zari kuɗi masu yawa, ga wannan idan za ku yi 'yan bidiyoyinku na mata. Zan yi tafiya zuwa Kanada, insha Allahu a can zan haɗa komai na lefe. Ko in baki kuɗin ki haɗa da kanki Hindu? Ta kaɗa kai, a'a ka yi duk yadda ka ga ya dace. To shi kenan Hindu amaryata, me kike so in siyo miki a matsayin tsarabar Kanada? Babu komai. A ban yadda ba Hindu. Angon ki yi tafiya gari ya gari har Kanada amma ki ce babu komai da kike buƙata na tsaraba? Amarya fa ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida. Ke ko uwar ɗan masu gida ta kashe babu abin da za a yi. Ya ɗora da rantsuwa mai tsanani. Haushi da takaici suka sake turniƙe ta ba don komai ba sai don tunowa da sun rabu da Jabir rabuwa kuma ta har abada. Wai waye sanadi? Rahina, zuciyarta ta bata amsa. Sai kuma ta ƙaryata hakan. Idan har akwai wanda ya yi sanadin rabuwarsu da Jabir, to bai wuce ita da kanta ba. Ta yi nisa a tunaninta ta jiyo Alhaji Baharu na faɗin, bari in barki a haka ko Hindu, shiga ciki ni zan tafi. Ta amsa da to a sauka lafiya. Ya tafi ya batta da shakar hanci da gugar hawaye. Ta ja ƙafa ta shiga gida inda ta iske Hajiya na jiranta. Me yasa kika yi haka Hindu? Kar fa ki zamo hanyar da mahaifinki ran shi zai ɓaci. Kin yi kuskure tun farko. Ta dukar da kanta hawaye na shatata. Hajiya ban san hakan za ta faru ba da ban yi ba. Tausayinta ya kama Hajiyar. Ki bar kuka. Addu'a za ki yi ta yi, Allah ya sa hakan ya zamo shi ne alheri a gare ki da mu baki ɗaya, kin ji ko? Ta amsa, eh to ya za a yi da ƙaddara wadda ta riga fata, sai dai neman dacewa. To Jabir bai taɓa zaton lamarin zai yi juye wadda ya yi ba, shin me yasa ya yi hakan? Babban baƙin cikin shi ta yadda mahaifin Hindu yake kallon shi a mayaudari kuma maƙaryaci. Ko a cikin mafarki bai taɓa hango wani mutum da ba shi ba a matsayin na Hindu, sai gashi azal ta kai shi ga yin abin da yake ta da ya sani. Abin da wahala kenan Jabir Hindu ta iya yadda wasa ne, amma ba kowa zai iya yadda ba ko da ko Ibrahim ne yayanta, bare mahaifinsu ɗan aƙida. Idan shi ya kaɗa, ya ce Lukman yanzu me yi abin yi? Ya ce kai Jabir, bari in faɗa maka gaskiya babu abun yi face haƙuri. Wannan mutumin kallon da yake min kallo ne irin na natsa ne ka. Ta ina za ka hango sauƙi a tare da shi? Baka ji abin da ya ce ba akan ya yi wa Hindun miji? To haƙuri kurun za ka yi Jabir. Jabir ya yi saurin duban shi. Haƙuri fa ka ce Lukman, in yi haƙuri da Hindu kake nufi? To in baka yi haƙuri ba me za ka yi? Haba Lukman, baka san so ba, ko in ce ka jahilci so. Ai in dai so ne irin nawa da Hindu, to baya jan haƙuri. In ma mun ɗauki haƙurin to zai rikito ya faɗo, don ba muhallin shi ba ne. Abu ɗaya za ka faɗa min in yadda shi ne ka ce in yi yadda zan yi har sai mun mallaki juna ni da Hindu. Wallahi Lukman, zan iya jure komai amma ba zan iya jure rashin Hindu ba. Na yi zaton kana da wata hanya da zan bi don in samu Hindu, amma kar ka damu, zan bi kowace irin hanya in dai har so bai zamo ƙarya ba, to sai mun yi nasara ni da Hindu. Don na tabbata yadda na ɗaura ɗamarar yaƙi haka Hindu ta ɗaura ta ɗamarar. Kana ganin Ubangiji zai hukuntar da mu ne? A'a. Ya so makaɗa kanshi. Lukman ya bi shi da ido kafin ya tanka. Ban hango ta inda za ka yi nasara a kan mutumin can ba Jabir. Da ma a cin mutum ne mai ɗaukar lamari da sauƙi da sai in taya ka lalubi. To ni na hango hanyar da zan bi Lukman. E, ko da ban ganta ba to zan shiga neman ta ido buɗe. Da yadda Allah sai mun dace. Albarka annabi Hindu ba ta da mijin da ya wuce ni, ni ma ba ni da wata mata sai Hindu.
Ya ce, to, Allah ya ba ku sa'a kai da Hindu. Abin da ya fi ka roƙa kenan, ba abin da zukatanku suka fi soyuwa ba, domin ku ɗin kanku kawai kuka sani. To Allah ya fi ku sanin abin da ya fi dacewa a gare ku. Ina ga hakan shi zai fi. Cewar Lukman. Haka ne, insha Allahu zan roƙi Allah ya yi mana zaɓi na alheri, amma fa ba zan taɓa yin saken da zan ga sakiya ba. To, Allah dai ya yi zaɓi. Da haka suka yi sallama, Lukman ya wuce gida, shi ma ya wuce ciki inda Hajiya ta dube shi, kai lafiya na ganka haka? Yi murmushi wanda bai game fuskar shi ba. Babu komai Hajiya, me kika gani? Yo ganinka na kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, ga wata faɗawa da kai ta lokaci ɗaya, idanunka duk sun burma. Ya kwanta bisa doguwar kujera, Hajiyar ya miƙe, zuciyarsa ta lula wurin samun mafita. Wai baka ji ne ina maka magana? Ya tsinkayo magana Hajiya a tsakar kanshi, ya bi ta da ido. Na ce ka faɗa min abin da ke faruwa ko?